الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da arzikin hallara wannan majalisi namu mai albarka na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da fassara akan fahimtar magabata, wadda muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malaminmu na sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na bakwai kuma an sha ruwa na bakwai a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan na wannan shekara ta hijira 1446, wanda kuma ya zo daidai da 7 ga watan Maris miladiya shekara 2025. Muna karatu a cikin suratu Ibrahima alaihi salam. A karatunmu na jiya mun tsaya akan aya ta 14. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga yadda muka tsaya da izinin Allah. A gabanin nan na ba da haƙuri saboda gaggawa na manta littafi na da kuma tambayoyin da littafin ke takardun da ke cikin littafin duka. Don haka ba za a samu amsa tambayoyi ba, matuƙar littafin bai iso ba har muka fara karatu. Amma na ga takardu na neman addu'a. Akwai ‘yan uwa da dama da suka turo neman addu'a, suna roƙon a taya su da addu'a. Akwai masu damuwoyi na jinya, akwai masu damuwoyi na neman aiki, an karɓi takardunsu, akwai masu damuwoyi na haihuwa, akwai masu na aure da sauran bukatu da Allah Maɗaukakin sarki ya fi musaninsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiga lamarinmu baki ɗaya, dukkan bukatunku da namu baki ɗaya. Allah ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sannan kuma a cikin asusunmu na marayu, kamar yadda jiya na ambata, yau ma ina ƙara maimaitawa cewa wannan asusu a buɗe yake, dukkan wadda Allah ya bashi ikon taimakawa to yayi ƙoƙari ya ba da gudunmawarsa a sanya cikin wannan asusu, domin azumi yana tafiya kuma marayun nan suna da buƙata. Sannan ga wani tallafi na marayu wanda muka samu daga Honorable Bashir Muhammad, kansala na kasuwar Kaji, wato mai anguwar kenan na gwamnati. Ya turo ₦20,000 ga ta nan a cikin kwalinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa masa, Allah ya sa maka a mizaninka na kyawun ayyuka, kuma Allah ya sa baɗi ka fa haka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Gashi nan a sa asusun marayu. To da izinin Allah Maɗaukakin sarki za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. Allah rama, jiya mun karanta wace aya ce muka tsaya a kanta? Eh, to koma bayanta. Eh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin.
Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Allah ya ce kafirai suka ce da manzanninsu, yayin da Allah yake ba mu labarin irin ɗauki ba daɗi da manzanni suka yi da al'ummominsu, a dunkule kusan sharrukan da ƙalubalen iri ɗaya ne, ƙaryatawa ne da izgilanci da nuna shakku da kuma ƙalubalantar akan don me suka zama mutane, wani lokaci da barazana na fitarwa ko kisa. Dukkan manzanni da annabawa su fuskanci irin wannan ƙalubale a wajen al'ummominsu, da haka ƙalubalen iri ɗaya ne. To wannan sura sai take zuwa a dunkule da ƙalubalen. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, kafirai sai suka ce da manzanninsu, ba iya annabuwa na ba, ba iya manzowa na ba, kowa ya fuskanci wannan matsala. Lanukhrijannakum min ardina, wallahi za mu fidda ku daga garinmu, daga ƙasarmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin addininmu. Fa auha ilaihim rabbuhum, to sai ubangijinsu yayi wahayi zuwa ga manzannin, lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah ya ce wallahi mu kuma sai mun halakar da azzalumai. Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma wallahi za mu zaunar da ku a ƙasa, a garin, min ba'dihim, a bayansu. Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim zalika liman khafa maqami. Wannan kuma tagomashin mu ne ga dukkanin wadda ya ji tsoron tsayuwa a gabana don hisabi, wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron azabata, in ji Allah subhanahu wataala. To wannan ƙalubalen da kafirai suka gaya wa al'ummarsu cewa za mu fitar da ku min ardina, daga ƙasarmu, kowane manzo ya fuskanci wannan matsala. Jiya mun yi ishara zuwa ga abin da aka gaya wa Annabi Shu'aibu, qala alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina qala awalau kunna karihin. Sannan an yi ishara haka ga Annabi Lut alaihi salatu wassalam, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ahla lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in kadu layastafizzunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila, wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Don haka wannan annabawa sun fuskance shi. To Allah madaukakin sarki ya ce fa auha ilaihim rabbuhum, ubangijinsu sai musu wahayi, wato asu manzanni. Wahayin da yayi musu, lanuhlikanna adh-dhalimin. Su sun rantse za su fitar da manzanni, sai kuma Allah ya rantse shi kuma zai halakar da azzalumai. Wane ne rantsuwarsa za ta ci tsakanin su kafirai da kuma Allah? Sun lashi takwabi, sun ɗau dalaba gammo. Allah Maɗaukakin sarki shi kuwa da ke shi isasshe ne akan komai, ya ce mu kuma manzanni ku kwantar da hankalinku, sai mun hallakar da azzalumai. To a nan akwai abin da ya kamata mu duba. A farkon ayar Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim, kafirai sun ce wa manzanninsu. A ƙarshe kuma Allah ya ce lanuhlikanna adh-dhalimin, wallahi za mu hallakar da azzalumai. Bai ce ba lanuhlikanna al-kafirin, wallahi za mu hallakar da kafirai, sai kira su da azzalimai. Wa in kana dama kafirai azzalimai ne, wal kafiruna humuz zalimun, kafirai azzalimai ne. Amma nan akwai wani dalilin da yasa aka ambace su da azzalimai ana. Dalilin kuwa shine dan me suka jingina wa kansu ƙasa in ba zalunci ba? Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina. Da manzanni suke cewa wallahi sai mun fidda ku daga garinmu, daga ƙasarmu. Suka jingina wa kansu ƙasa, suka ce ƙasarsu, alhalin ƙasa kuma ta Allah ce. Da haka a addinance, a hukuncin da ke wajen Allah Maɗaukakin sarki, Wa ya fi cancantar mallakar ƙasa tsakaninsu da manzanni? Manzanni, saboda ƙasar nan ta Allah ce. Kayan Allah kuma na masu imani da shi ne. Cikin masu imani kuma manzanni su ne a kan gaba. Da haka manzanni ne suka fi cancanta da su jingina wa kansu wannan ƙasa ba kafirai ba. Mummunai suka fi cancanta da su jingina wa kansu kayan Allah ba kafirai ba. Ba kafirai ba. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wa in kana duk halittar da Allah yayi ne dan jin daɗin bayinsa, amma mafi cancanta da cin moriyar wannan halitta da cin amfanin wannan halitta mummunai su suka fi cancanta da cin moriyar. Kafiran sa yi tarayya da su a cin moriyar a duniyance. Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama, ranar alkiyama ku zallan mummune ne babu rabo ga kafiri. Da haka ta wannan fiskar ƙasa manzanni suka fi cancanta su yi alfahari da ita ba kafirai ba. Da haka kafirai da suka ce ƙasa tasu ce sun yi zalunci, domin sun jingina wa kansu abin da ba haka ba. Sun jingina wa kansu abin da ba su mallaka ba, hakkin da ba nasu ba sun ɗauka. Sannan ta fiskar al'ada, in ba zalunci ba, a wane dalili za su ce da manzanninsu ƙasa tasu ce banda manzannin? Ba gari ɗaya suke ba, garinsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya. Duk annabi ko manzo da aka aiko, ana aiko shi ne cikin mutanensa. Ɗan gari ne. Mun karanta da ku a hadisin Abu Sufyan kwana biyu da suka wuce, da Hirakl ya tambaye shi, shin wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaya dangantakarsa take a Makka? Shin ɗan babbar haula ne ko kuma wari-wari ne, baƙo ne? Ya ce a'a, ɗan babban gida ne, ɗan babbar haula ce. Sai ce haka annabawa suke. Da haka wanda ya zo annabi manzo, bisa tsarin da Allah yake gina annabawansa a gari, su ‘yan sanannen gida ne, su ‘yan babbar zuriya ce, amma yanzu a ce wai ban da shi a ƙasa. Idan suka jingina wa kansu ƙasa suka ce ƙasarsu ce ban da wannan manzo, ba su yi masa adalci ba, don shi ma garinsu ne, shi ma ƙasarsu ce, ba dalilin da zai sa su mallaka su bashi. Da haka da suka jingina wa kansu ƙasa, ko ta fiskar hakkin Allah manzanni sun fi su cancanta da ƙasa, ko ta fiskar al'adar zamantakewa manzannin su ma suna da hakkin mallaki a ƙasa. Da haka jingina wa kansu ƙasa ce za su kori manzanni saboda ba su da hakki a ciki, zalunci ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijin manzannin ya musu wahayi, lanuhlikanna zalimin, wallahi sai mun halakar da azzalimai, wala nuskinannakumul arda min ba'di. Allah ya ce kuma wallahi sai mun zaunar da ku a ƙasar. Ba dai sun ce tasu bace? Za mu tashe su, mu hallakar da su, ku kuma za mu zaunar da ku a ƙasar. Wala nuskinannakumul arda, nan al-arda wannan lamun din, an gane ko? Lamun ce lamul ahad, wacce take komawa wannan ƙasar da aka ambata. Lanukhrijannakum min ardina, ba suka ce ƙasar mu ba? Allah ta'ala ya ce wala nuskinannakumul arda, mu kuma wallahi za mu zaunar da ku a wannan ƙasar da suke gadara da ita. Da haka lamun ce lamul ahad, al ahad dhikri, wadda take komawa ƙasar da aka ambata a baya. An gane ko? Wala nuskinannakumul arda min ba'di, a bayan mun halakar da su ya ku manzanni, za mu zaunar da ku a wannan ƙasa ku ci gajiyarta. To wannan kuma sunna ce ta Allah. Lokacin da aka matsawa mutanen Annabi Musa, suka koka masa halin da suke ciki da yadda suka samu kansu, abin da ya gaya musu kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya jarabi banu Isra'ila da Fir'auna lokacin da ya addabe su. To a ƙoƙarin da Annabi Musa yake na rarrashin su, Allah subhanahu wataala ya ce qala Musa liqaumi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Qalu Udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ya ce da mutanansa banu Isra'ila, ku yi ta haƙuri, ku nemi taimakon Allah, ku ci gaba da neman mafita a wajen Allah da neman taimakonsa. Wasbiru, kuma ku yi ta haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa dai ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, kuma yana gadarwa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Yanzu dai su sun samu dama suna abin da suke so na zalunci, amma ƙasa ta Allah ce, kuma yana gadar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Kun ga da Annabi Musa ya ce yurithuha man yasha'u min ibadihi, kenan kafin Annabi Musa ma Allah madaukakin sarki yana yin haka. Ya gadar da ƙasa, ya ƙwace ta daga hannun azzalumai, ya gadarwa wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Wal aqibatu lil muttaqin, ya ce nasara kuma a ƙarshe dai ta masu tsoron Allah ce. Qalu, sai mutanen Annabi Musa suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce to an cutar da mu tun kafin ka zo mana, wa min ba'di ma ji'tana, haka bayan ka zo mana ma. Tunda kafin a turo Annabi Musa ma, dama banu Isra'ila suna ƙarƙashin ƙasƙancin da Fir'auna ya jefa su kai. Shi sa lokacin da Allah zai aike shi ma, ya aike shi da wannan saƙon ne. Ya tafi wajen Fir'auna domin ya je ya fitar da, ya je ya karɓi, ya ceci ƙabilarsa banu Isra'ila. Da haka kafin ka zo an cutar da mu, udhina min qabli an ta'tiyana. Kafin ka zo an cutar da mu, wa min ba'di ma ji'tana, haka bayan ka zo mana ma an ci gaba da cutar da mu. Qala, Annabi Musa sai ya ce, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Yace da sannu ina da tabbacin Ubangijinku zai halakar da makiyanku. Zai halakar da makiyanku masu azabtar da ku. Wa yastakhlifakum fil ardi, ina da tabbacin Ubangijinku zai mayar da ku a ban ƙasa, ku zama ku ne magadanta, ku ne za ku mamaye ta. Fa yanzura kaifa ta'malun, ku din kuma ya sa muku ido ya ga wani irin aiki za ku yi. Eh, ku ɗin ma jarabar ku za a yi. To amma dai a nan Annabi Musa ya tabbatar da cewa lalle yana da tabbacin Allah Maɗaukakin sarki zai ƙwace ƙasan nan daga Fir'auna da mutanensa, kuma zai gadarwa banu Isra'ila. Sai gashi a wani wuri Allah ta'ala ce wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah ya ce wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha. Sai muka gadar da ƙasa, sai muka gadarwa mutane ƙasa, sai muka gadarwa mutanen nan, mutanen Annabi Musa, muka gadar musu ƙasar da, wato muka gadar musu ƙasa gabacinta da yammacinta, ƙasar da kuma muka mata tarin albarka. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Kalmar Ubangijinka mai kyau ta cewa zai gadar, kalmar Ubangijinka kyakkyawa wacce take ta gaskiya, cikakkiya, ta cika akan banu Isra'ila saboda haƙurinsu. Domin gashi a nan ma Allah ce wala nuskinannakumul arda min ba'di. Allah ya ɗaukan makansa cewa zai hallakar da azzalumai, zai gadar wa manzanni da al'umma su ƙasa. Don haka tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka wacce take alhusna kyakkyawa ta cika, Allah ya cika alƙawarinsa ala bani Isra'ila wa banu Isra'ila bima sabaru, saboda hakurin da suka yi. Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu yarishun. Sai muka rusa, muka ruguza abin da Fir'auna yake aikatawa da abin da yake kerawa da kuma gine-ginen da suke, duk muka rusa. Duk muka rusa. Wadda wannan yake nuna maka lallai Allah Maɗaukakin sarki ya cika wannan alƙawari. Allah yana yin haka. To shi yasa a wannan aya da muke karantawa Allah ta'ala ya ce da manzanni wala nuskinannakumul arda min ba'dihim. Yace tabbas za mu zaunar da ku a ƙasar Bayan mun hallakar da su. Zalika, Allah ya ce, kuma yin hakan mu a gare mu, liman khafa maqami, muna yi ne ga duk wani wanda ya ji tsoron tsayawa gabana, in ji Allah. Ce ina yin haka ne ga duk wani wanda ya ji tsoron tsayawa gabana. Maqami ai liman khafa al-maqama bayna yadayya. Wanda ya ji tsoron tsayuwa a gabana. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa don hisabi, to yana da sakamakon aljanna iri biyu. Zalika liman khafa maqami. Ina yin haka na taimaki bawana, na gadan mashi ƙasa, na hallakar da maƙiyansa. Yace duk wani wanda ya ji tsoron tsayawa a gabana ina masa haka. Wa khafa wa'id, ai wa'idi, kamar yadda ya ce maqami, shi ma wa'idi, an gane shine ma'anar wa'id ana. Ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gabana don hisabi, sannan ya ji tsoron wa'idi, azabata. Wa'id a nan ana nufin azaba da narko. To wannan ita ce sakayyar da muke wa duk wanda ya kyautata ya ji tsoro. Duk wanda ya ji tsoron Allah to yana da kyakkyawan tagomashi a wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يصيبه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Ubangiji ta'ala ya ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi adhabun ghalid. Allah madaukakin sarki ya ce wastaftahu, sai suka nemi taimakon Allah. Wa khaba kullu jabbarin anid, sai kuwa duk wani mai faɗin rai, mai taurin kai ya halaka. Khaba ai halaka wa khasira. Kullu jabbar, aljabbar almutakabbir, mai girman kai, anid mai taurin kai. Duk wani mai girman kai, mai taurin kai da siffofi ne na kafirai. Faɗin rai, ji da isa, jiji da kai, da kuma taurin kai. Ga ayoyin suna zuwa ɗaya bayan ɗaya ana gwada musu, amma ba sa karɓa. Sai mai taurin kai ya gama ganewa amma ya ƙi. Me ya hana shi karɓa? Taurin kai. Sannan kuma yana faɗin rai, yana jiji da kai, wannan siffar su ce. Sai Allah ta'ala ya ce to duk wani mai faɗin rai, duk wani mai jiji da kai, duk wani mai taurin kai sai ya hallaka. Nan da aka ce wastaftahu, sai suka nemi taimakon Allah. Jumhurin malaman tafsiri sun tafi akan cewa manzannin ne ake nufi ana. Wastaftahu, wawun da ke wawul jama'a a cikin wannan fi'ili, wastaftahu, wawun din wawul jama'a tana komawa ar-rusul ne, tana komawa manzanni ne. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-arda min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wastaftahu ay wastaftaha ar-rusul, sai manzannin sai suka nemi taimakon Allah. Ya Allah, muna neman ɗokinka, muna neman gudunmawarka, ya Allah ka taimake mu, ka shiga cikin lamarinmu. Sai Allah ya karɓi addu'arsu. Wa khaba kullu jabbarin anid. Manzanni sun nemi ɗoki a wajen Allah, Allah ya ba su ɗoki. Don haka duk wani mai faɗin rai, duk wani mai taurin kai ya ga ta kansa, ya halaka, ya asara. To idan wannan ita ce fassarar jumhurin malaman tafsiri, akan ta Malam Ibn Jarir at-Tabari yake, akan ta Malam Al-Qurtubi Al-Maliki yake, akan ta Malam Ibn Kathir yake, akan ta Al-Imam Al-Baghawi yake, akan ta Ibn Juzai al-Maliki yake, galibin malaman tafsiri akan ta suke, cewa manzanni ne suka nemi taimakon Allah. Ita wannan fasara kuma zaka ga cikin Alkur'ani mai girma nan a dunkule kenan, manzanni sun nemi taimakon Allah. Amma a wasu wuraren Allah ta'ala ya ba da labarin yadda manzannin wasu ɗaiɗaikunsu Allah ya bayyana yadda suka nemi taimakonsu, yadda suka nemi taimakonsa, kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda shine farkon manzanni. Allah madaukakin sarki cikin suratul Shu'ara'i yake cewa qala rabbi inna qaumi kazzabun faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika la'aya. Allah madaukakin sarki ya ce, Annabi Nuhu ya ce, inna rabbi inna qaumi kazzabun, ya ubangiji na, mutane na sun karyata ni. Faftah baini wa bainahum fathan, ka rabe zare da abawo tsakanin ni da su, tsakanin ni da su ka buɗa mana wata hanya da kowa zai gane matsayinsa, ka shigo cikin wannan lamarin. Shine rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Shine faftah baini wa bainahum fathan wa najjini, ya Allah ka tseratar da ni, wa man ma'iya, da wanda duk yake tare da ni ya imani da ni, minal mu'minin, daga cikin mu'minai mabiyana. Allah ya ce fanajjaynahu wa man ma'ahu ajma'in, fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in. Allah ta'ala ya ce sai muka tseratar da shi da shi da iyalansa da suka yi imani da shi. Thumma aghraqna al-akharin, Allah ya ce sauran muka halakar da muka nutsar da su a cikin ruwa. To hakan nan Annabi Hudu cikin suratu al-Mu'minun, qala rabbi ansurni bima kadzabun. A cikin suratul Mu'minun shi ma Annabi Nuhu ya sake ce, Allah ta'ala ya sake ba da labari a kansa, qala rabbi ansurni bima kadzabun, ya ubangiji na ka taimake ni, ka taimake ni saboda sun ƙaryata ni. Fa auhayna ilayhi anisna'il fulka bi a'yunina wa wahyina fa idza jaa amruna wa farat tanur fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wa la tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Annabi Nuhu kenan da ya ce rabbin surni bima kadzabun, ya Allah ka taimake ni saboda sun ƙaryata ni. Sai Allah ta'ala ce ka je ka kera jirgin ruwa, ka kera jirgin ruwa. Sai Allah ya tsara masa yadda za a yi har lokacin tafiyarsa da komai. Shine fa idastawaita anta wa man ma'aka 'alal fulki, idan ruwa ya bulbulo da kai da waɗanda ke tare da kai masu imani, idan kuka daidaita akan jirgin ruwa, to sai ka ce me? Fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kun tsira, ka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsallakar da mu, ya tsiratar da mu daga azzaliman mutane. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan. To haka Annabi Hudu shi ma qala rabbi ansurni bima kadzabun. Allah ya ce, Hudu ma ya ce, ya ubangiji na ka taimake ni saboda sun karyata ni. Allah ya ce qala, sai Allah ya ce amma qalilin la yusbihunna nadimin fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi faja'alnahum ghutha'an fa bu'dan lil qaumi adh-dhalimin thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Ya ubangiji ka taimake ni, sun karyata ni. Allah ya ce nan ba da jimawa ba, la yusbihunna nadimin, nan ba da jimawa ba za su waye gari masu nadama. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, sai ku gashi tsawa ta kan masu. Waja'alnahum gusa'an, Allah ya ce muka sanya su kamar karmami, muka sanya su kamar bunu. Fa bu'dan lil qaumi zalimin, tir da azzaliman mutane. Kenan ta wannan fiskar idan muka ce wastaftahu, manzannin ne suka nemi taimakon Allah, to Allah ya ba mu labarin dama manzannin lallai sun nemi taimakon Allah. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce wastaftahu, wannan lamiri na wawul jama'a yana komawa kafiran ne. Wastaftahu, su kafiran sai suka nemi Allah ya ba da mafita, sai suka nemi Allah ya yi hukunci, Allah ya raba gaddama saboda garaje. Wannan kuma shi ma ita ma wannan fassarar, kamar yadda Malam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ya tafi akan wannan ma'anar a cikin tafsirinsa Taysirul Karimur Rahman. Ma'ana ce mai kyau, domin cikin suratul Anfal Allah ya ba mu labarin yadda su ma kafiran suke neman Allah madaukakin sarki ya zo da hukuncinsa inda gaske annabawan nan suke. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. Lokacin da suka ce ya Allah, idan wannan saƙon da gaske ne kai ka aiko, da gaske suke yi kai ka turo, inda gaske yake kai ka turo shi, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, ko ka zo da wata azaba mai raɗaɗi da za mu gane cewa eh lalle da gaske. Kaga wannan ƙarshen dabbanci kenan. Haka aka yi wani mai garaje shekarun baya, sai ɗauki alƙur'ani sai ɗora kansa. Alƙur'anin sai ya ɗauko na rubutun hannu na mutanenmu na gida, sai ya ɗauko na Makka, yana cewa na Salafawa na yin izala, sai ya ɗauko na Misra, sai ya ɗauko, sai ya tattara su kala-kala. Wai ƙur'anin ma inda na bogi ai dai akwai na gaskiya a ciki, da haka dole dai duk tsiya-tsiya a sammecinsa, sai ya ɗora su a ka. Shi kenan sai ya ce wai ya Allah, wai idan izala da salafawa da kaza da kaza da kaza da kaza idan gaskiya ne, sai ce Allah ya rugurugu da shi, Allah ya kaca-kaca da shi, Allah ya daga-daga da shi, Allah ya fata-fata da shi, Allah ya kaza-kaza da shi. Kuma har ya dinga cewa Allah zan sauƙi, zan sauƙi, zan sauƙi. Wato ayi ayi kar ya sauke. In aka bari ya sauke kuma to kenan an ji tsoro. Kuma sai ya sauke din ba a yi komai ba. Aiko a wani gari aka ce yana cikin haka sai lantarki ya haɗa wuta a sama. Wayar kwal waya sai ta irin iska ta ɗan kaɗa tan nan. Sai takalma buhu aka yi na takalma a wajen. Buhu aka yi na takalma a wajen. Shi ɗin ma ya arce. Ƙaramin shaƙi. Amma wani abun mamaki da nake samun labarin mutuwarsa a hatsarin mota. Abun ban mamaki. An ce mota kaca-kaca ta masa, rugu-rugu ta masa, daga-daga ta masa. To ina amfanin haka? Mubahala da annabawan Allah. Mubahala da annabawan Allah. Ka tsine wa kanka. To ba ta wannan hanyar ake bi a samu gaskiya ba. Ya kamata a ce wato wanda yake kan gaskiya, inda gaske yake yi, ya fara tabbatar da gaskiyarsa da hujjoji, ba ya ƙalubalanci abokan hamayyarsa da irin wannan siga ba, da irin wannan hanya ba. Sai ya ƙalubalance su da hujjojinsa masu ƙarfi. To babu hujja, shi ma bai san komai ba, ba abin da ya sani. Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Barakallahu fikum. Don haka idan kafirai sun nemi Allah Maɗaukakin sarki ya yanke hukunci tsakaninsu da annabawa, in an ce, in an fassara wannan wurin da haka, to Alƙur'ani ya nuna dama sun yi haka. Dama sun nemi Allah ya shiga cikin lamarin. Cikin suratul Anfal Allah ta'ala ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fathu wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum fi'atukum shay'a wa anna Allaha ma'al mu'minin. Da Allah madaukakin sarki ya ba ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi nasara a yaƙin Badar, kafirai suka ga ta kansu, suka yi abun kunya, ababen alfaharinsu da suke tunkaho da su duk suka mutu a yaƙin Badar mutuwar walakanci. Aka jefa su a cikin tsohuwar rijiya ɗaya bayan ɗaya.
Aka kakkamma wasunsu a matsayin fursunonin yaƙi, suka ga walaƙanci duk da wannan yawan nasu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to gashi nan, in tastaftihu faqad ja'akumul fathu. In da kuna addu'ar Allah ya muku ruwan azaba, wai dan Allah ya hukunci tsakaninku da annabawa ne, tsakaninku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ga hukunci ya zo muku. Wa in tantahu, in daga yanzu kun ɗau darasi kun bari, kun zo kun bi shi kun yi musulunci, fa huwa khairul lakum, shi muku alheri. Wa in ta'udu, in kuka sake dawowa kuka ce ai muku ruwan duwatsu ko ai muku azaba in gaskiya ne, na'ud, Allah ya ce za mu sake. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, kuma duk dangin da kuka taro ba zai muku amfani ba duk yawansu. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, kuma Allah yana tare da mummunai ko yaushe. To kun ga kenan ashe su ma kafiran lallai fassara ce ta daidai idan aka ce su ne suka nemi Allah ya yi hukunci. Da haka ko mu ce wastaftahu, manzannin sai suka nemi taimakon Allah. Wa khaba kullu jabbarin anid, sai Allah ya amshi addu'arsu. Duk wani mai faɗin rai, duk wani mai taurin kai, a nan yayi hasara, a nan ya hallaka. Ko kuma wastaftahu, kafiran sai suka nemi duk ma Allah ya raba hukunci, Allah ya raba gardama. Wa khaba kullu jabbarin anid, sai Allah ta'ala ya karɓi roƙon nasu da suka yi, amma fa su da suke masu faɗin rai, masu taurin kai, su suka ɗanɗana kuɗarsu. Min wara'ihi jahannam, kuma duk wani mai faɗin rai wanda yake mai taurin kai, bayan hakan ɗin ma min wara'ihi jahannama ko jahannamu, min wara'ihi jahannamu, gabansa nan ga wutar jahannama. Ya halaka, ya yi asara, ya yi mutuwar tsaka, ya yi mutuwar kwando. Min wara'ihi, gabansa kuma da ƙuna, jahannam, wutar jahannama ce. Wa yusqa min ma'in sadid, Allah ya ce kuma in an jefa shi a wutar jahannama za a shayar da shi daga wani ruwa sadid na surkamaki, na surkamaki wadda ya haɗa ɗiwa da jini. Ya tajarra'uhu, yana kurɓarsa, yana kwankwaɗarsa, wala ya kadu yusibuhu, kamar ba zai iya haɗiya ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makani, mutuwa tana zakke masa, tana zuwa masa ta kowace gaba daga cikin gaban jikinsa. Mutuwa tana zuwa masa ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, dalilan mutuwa suna zuwa masa. Wa ma huwa bimayyit, kuma ba mutuwa zai yi ba. Wa min wara'ihi azabun ghalid, sannan kuma a gabansa bayan wannan din, yanzu maganar shan ruwa ake, shan ruwan diwa, a gabansa kuma akwai wata azaba ghalid mai kauri da take jiransa. Masifa kenan. Allah ya kiyaye. Allah ka raba mu da wuta. Allah madaukakin sarki ya ce wa khaba kullu jabbarin anidin min wara'ihi jahannam. Duk wani mai faɗin rai mai taurin kai yayi asara, ya halaka, kuma gabansa akwai wutar jahannama. Nan wara yawanci an fi sanin wara da baya a larabci. In an ce wara zaka ɗauka ma'anarsa ana nufin baya, amma a nan malaman tafsiri suka ce wara'a a nan yana nufin gaba, domin kalmar wara'a a larabci suka ce tana daga cikin al'alfazul abdad. Al'alfazul abdadu, wato waɗansu lafuzza ake da su a larabci, duk da sun ce ba su da yawa, amma dai wasu har sun yi rubutun littafi a kansu. Kalmomi ne, kalma ce guda ɗaya, amma tana da ma'ana guda biyu, kuma ma'ana biyun kishiyoyin juna. Kamar raja'i, kalmar raja'i kalma ce guda ɗaya, amma kana iya fassara ta da kwaɗayi, kana iya fassara ta da tsoro. Kaga kwaɗayi kishiyar tsoro ne, tsoro kishiyar kwaɗayi ne. Yanzu ka buga misali da Allah ta'ala ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yana kwaɗayin gamuwa da ubangijinsa, to yayi aiki na ƙwarai, kar ya shirka.
Kaga ka fassara ta da kwaɗayi. To haka idan ka ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake tsoron gamuwa da ubangijinsa, to yayi aiki na ƙwarai kuma kar ya shirka. Da haka yarju zaka iya fassara ta da ar-raghaba, zaka iya fassara ta da ar-rahaba ko al-khawf. An gane ko? Saboda kalma ce, lafazi ne wanda yake cikin al-alfazu al-afdad. To kamar haka ne wara'a yake. Shi ma wara'a a wani wuri ba nan ba, cikin suratul kahfi, idan za ku tuna, Allah subhanahu wataala da yake ba da labarin Annabi Musa da bawan Allah nan Khidr, wanda suka hau jirgin ruwa, Khidr ya fuda jirgin ruwa. Ƙarshe da ya zo mai da bayanin dalilin da ya sa ya fasa jirgin ruwan, sai ya ce fa'ammas safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa'aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban. Yace amma kaga jirgin ruwan nan da na huda, jirgin ruwa ne na waɗansu talakawa miskinai suna kabo-kabo a cikin ruwa, akan ruwa. Wa kana wara'ahum malikun, kuma gabansu can akwai wani sarki azzalimi, ya'khudhu kulla safinatin ghasban, yana kwatan duk wani jirgin ruwa mai kyau da ƙwace da buɗe ido. To kun ga a nan da aka ce wa kana wara'ahum malikun, wannan wara'an idan kana so fassara ta fito maka daidai sai ka fassara ta da gaba ba da baya ba. Domin in an ce wa kana wara'ahum malikun, a bayan su can kuma akwai wani sarki, to ba an wuce shi ba, mai amfanin fasawa? A'a, wa kana wara'ahum, gaban su. Da haka tana ɗaukan ma'anar gaba. Da haka nan da Allah ta'ala ya ce wa khaba kullu jabbarin anid, duk wani mai faɗin rai wanda yake mai taurin kai ya halaka, yayi asara. Min wara'ihi jahannama, hakan ma gabansa akwai wutar jahannama tana zuwa. Wa yusqa min ma'in sadid, Allah ya ce za a shayar da shi daga wani ruwa sadid na surkamaki, ɗiwa da jini. Haka Allah ya ce. Ya tajarra'uhu, Allah ya ce yana kurɓan wannan ruwa, dole zai kurɓa, wala ya kadu yusiguhu, amma kamar ba zai iya haɗiya ba, sai yayi da ƙyar ya iya haɗiya, amma zai haɗiya saboda ruwa ne, ruwan ƙyanƙyani da wari da ɗoyi, domin ɗiwa ce ta ‘yan wuta da surkamakinsu, yadda ake daddafa jikunansu da wuta, jikin yana ruwa, ruwan jini da ɗiwar suna zurɗewa, suna sauka, suna gangarawa ta wani lambato, ta wani drainage, yana tafiya kuma ga waɗancan su kuma shine ruwan shan ‘yan wuta. In sun nemi ruwa shine ruwan sha. To saboda warinsa da ɗoyinsa, ta yaya zai shawo? Ya tajarra'uhu, dole zai kurɓa, zai nemi ruwa. In ya nema abin da za a bashi kenan, zai kurɓa, amma da ƙyar zai haɗiya. Sannan ga tsananin zafi. Wannan zafin Allah ta'ala ya ba mu labarin wannan zafin. Tiririn, tsananin zafin tiririnsa ɗaya naman fiska yake. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashbu alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah madaukakin sarki ya ce mun tanada wa azzalimai wata irin wuta, ahata bihim suradiquha. Allah ya ce katangar wannan wuta ta kewaye su, babu wurin fita, ballantana mutum ya tsalle ya tsallaka ya hai. Katangar da aka yi, garun da aka yi, ganuwa aka yi, wata ba hali su haurata. Wa in yastaghithu, duk lokacin da suka nemi a kawo musu ɗoki na a ba su ruwa, yughathu, za a shayar da su. Ba za a ba su ruwa ba, za a ba su ruwa, amma bima'in kalmuhul, ruwa ne za a ba su kamar narkakken ƙarfe wajen zafi da ƙuna.
Ko ruwa ne za a ba su kamar toyayyen mai wajen zafi da ƙuna, amma zafi da ƙunar irin na jahannama ba irin na nan gidan duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wuta ta nemi Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta dama ta samu sassauci a shekara ko da sau biyu ne, ta yi numfashi ko da sau biyu ne. Allah ta'ala ya mata izini. Ya ce idan ta zuƙa shi ne lokacin sanyi, in ta hura shi ne lokacin zafi. Faihu jahannam kenan, wannan numfashin wutar jahannama ne. Me ake yi da wutar duniya? Ai wutar duniya kashi ɗaya ne daga cikin kashi 100 na wutar lahira ta jahannama. Kashi 99 tana nan tana babbakuwa a wutar jahannama. Shi ma sauran kashi ɗayan za a mai shi a kwaza a ƙara. Don haka zafin wannan tiririn da yake bugan fiska, Allah ta'ala ya ce ya shigul wujuha, yana ɗaɗe fiskoci, yana ɗaye naman fiska, yana ƙone fiska. Bi'isa sharabu, Allah ya ce tir da wannan abin sha, tir da wannan abin sha. Allah ka raba mu da wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Don haka wannan ma yana sa wajen kurɓar ta musu wahala. Ya tajarra'uhu wala yakadu yusibuhu, wajen kurɓar suna shan wahala saboda za su nema, in sun nema za a ba su, za su ji kishi, za su buƙata, za a ba su, amma idan suka sa a fiskar su za su sha, sai fiskar naman fiskar sai ya ɗaye, amma a hakan za su kurɓa. Sannan daga cikin abin da yake hana su, yake ba su wahalar haɗiya, shine idan sun haɗiya ɗin kayan cikin tsitsinkewa suke. Kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahu. Allah ta'ala ya ce kamar wanda ya shiga cikin wuta, kamar masu shiga cikin wuta, Allah madaukakin sarki ya ce wasu ma'an hamiman, za a shayar da su wani ruwa mai tsananin zafi, faqatta'a am'a'ahu, saboda tsananin zafin wannan ruwa zai yayyanke musu kayan cikinsu, kayan cikin zai rurrushe, ya ruguje, ya tsitsinke. Da haka faɗin Allah ta'ala wala yakadu yusihuhu, da kyar zai haɗiya, kamar ba zai iya haɗiya ba saboda wannan musifin guda uku, ga ƙyanƙyani, ga tsananin zafi, ga yadda in an haɗiya ɗin ma masifa ce a cikin ciki, kuma za a sake nema a hakan ɗin, za a sake nema. Allah ya kiyaye, Allah ka tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce min wara'ihi jahannam, a gabansa akwai wutar jahannama. Wa yusqa min ma'in sadid, za a shayar da shi daga wani ruwa na ɗiwa, ya tajarra'u, zai dinga kurɓan wannan ruwa, wala yakadu yusibu, amma da ƙyar zai haɗiya. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makani, mutuwa kuma za ta dinga kawo masa ziyara ta kowane guri. Duk wani dalilin da ke sa a mutu zai same shi. Yaya mutum fiskarsa za ta ƙone ta rugu-rugu amma bai mutu ba? Yaya mutum kayan cikinsa za su tsintsinke amma bai mutu ba? Yaya mutum yana cikin azaba ta ƙuna ta wuta ana babbaka shi amma bai mutu ba? Dalilan mutuwa za su kewaye shi. Wa yatihil mautu min kulli makani, dalilan mutuwa za su zo masa ta ko'ina. Allah ya ce wa ma huwa bimayyit, amma ba mutuwa zai yi ba. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarikhuna fiha. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka kafirta lahum naru jahannama, suna da wutar jahannama sakayya, la yuqda alaihim fayamutu, ba za a yi musu hukuncin karewa balle su mutu, ba mutuwa. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a musu rangwamen azaba ba, ba za a musu rangwamen azaba ba. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azaba inna Allaha kana azizan hakima. Duk lokacin da fata ta ragwargwabe, ta rushe, ta zube, Allah ce za mu canza musu wata fatar ta daban, liyadhuqul azaba, dan su ƙara ɗanɗanan azaba. Don haka fatar da za a canza ɗin, malaman tafsiri suka ce ayat tana ishara zuwa ga cewa fatar fa za ta ɗora ne, zafinta zai ɗora ne akan zafin wacce da ta ƙone.
Ba sai ta yi zafi sannan su fara jin zafin ba. Fata ce mai zafi daidai da halin da suke ciki ɗora za a yi. Shi sa Allah ce liyadhuqul azaba. Inda a ce fatar wato za ta koma baya, to ai ba za a ce liyadhuqu ba. Suna cikin ɗanɗanar azaba ne, fatar ta ƙare, aka lulluɓa wata, kuma aka ce an lulluɓa ne liyadhuqul azaba, kenan fatar ma ta azaba ce. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Allah ya ce ba za a sassauta musu azaba ba. Kadhalika najzi kull kafur. Allah ya ce haka za mu saka wa duk wani kafiri. Duk wani kafiri Allah ya ce wannan ita ce sakayyarsa. Wahum yastarikhuna fiha, suna nan a cikin wuta suna ihu, suna ihu, suna neman taimako. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Za su kira mala'ika wanda aka bashi gadon wuta, suna ce da shi ka roƙa mana Ubangijinka ya mana hukuncin ƙarewa mana. Liyaqdi alaina rabbuka, Ubangijinka ya mana hukuncin ƙarewa mu mutu. Kala sai mala'ika ya ce da su innakum makithun, za ku ci gaba da zama a haka ne, a nan ba a mutuwa. Wa yatajannabu hal ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Allah ya ce duk wani shaqi matsiyaci zai yi nesa da aljanna, wul ta gabansa aljanna, shine wa yatajannabu hal ashqa, duk wani shaqi matsiyaci nesa da aljanna. Alladhi yasla an-nara al-kubra, wanda zai shiga wuta wacce take mafi girma, ba wutar duniya ba, wuta mafi girma. Thumma la yamutu fiha wala Yahya, sannan a cikin wutar ba zai mutu ba zai rayu ba. Ba zai mutu ba tunda ba mutuwa, ba zai rayu ba tunda sassan jikinsa gaba ɗaya sun ƙone, duk abin da zai kira mutuwa akwai shi a jikinsa. Duk dalilin da ya kar mutum ɗaya a rayuwar duniya, shi akwai shi tare da shi, kuma ba zai mutu ba. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Allah ta'ala ya ce lalle yadda lamarin Ubangiji yake, man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya je wa ubangijinsa yana mujrimi, duk wanda ya je wa ubangijinsa yana kafiri, fa inna lahu nara jahannama, to lalle yana da wutar jahannama sakamako. La yamutu fiha, ba zai mutu ba a cikin wuta, wala Yahya, kuma ba zai rayu ba. Da haka za a yi, ba mutuwa ba rayuwa. Shine wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Mutuwa za ta zo masa ta ko'ina kuma ba mutuwa zai yi ba. Wa min wara'ihi azabun ghalib, bayansa kuma akwai azaba wacce take mai kaushi, akwai azaba wacce take mai kauri, mai tsanani. To nan bayansa yana nufin gabansa, ma'ana yanzu a wannan halin da yake ciki na azabar gurbin da ya samu kansa, to a gaba akwai abin da ya fi wannan na azaba, a gaba akwai abin da ya fi wannan. Allah ka samu cika da imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka mana afuwa. Rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma taqulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alha al-waritha minna. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعلنا لك شاكرين, واجعلنا لك ذاكرين, واجعلنا لك عابدين, واجعلنا لك مخبتين أواهين منيبين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى، وأعينهم على أمور الدنيا والدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم وفقهم لما فيه صلاح البلاد والعباد يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على حبيبك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.